Shekarar ma akwai wake, kuma shekarar ma akwai dawa. Me zan gani nan?
Na je kasuwar wallahi. Na ɗan je nan na ga wani jajiren ƙasa kuma na so in a na wurin.
Ke me yake anan? Waye wannan? Kai sai da kai abin da ka sami inda nake kuma yanzu ka biyo ni. Can na baro ma can kuma nan wurin ma ka biyo ni.
Ba ni ba laihina ba ne, zuciyata ce wallahi.
To na ma shaida can kuma nan ma yanzu zan ƙara ma shaida.
Halin so ne, halin so ne a
Kada in sake ganin ka a nan gurin. In kuma baka jin magana, ni na san abin da za mu yi da kai. Ke kuma da ba kya jin magana, na miki magana tun a can, na baro wurin kuma na dawo nan wurin kuma ke baki rabu da mutsiyacin nan ba dai. Ala dole ba za ki rabu da shi ba, shi kaɗai ne namiji. To amma zan yi maganin ki, kai kuma na ma shaida ta ƙarshe, kada in sake ganin ka a nan gurin.
kai kuma.
Na faɗa ma.
Don Allah Rabi'u, ka yi haƙuri da abin da yaya ma ka ji.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Mutum a ce an yi ma magana a wani gurin, an yi ma magana a can, an yi ma magana a nan, za ka dinga bibiyan mu?
A'a, ni na san duk abin nan, duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa ke doka. Ni na san harkar so ce dai ta kawo mana wannan abu.
Da Allah ka dai yi haƙuri.
Ni ba komi, ni na san dai ni dai yanda zai mana duk abin da za a mana gaskiya ni dai ina son ki.
Kada ranka ya ɓaci da Allah.
Kuma ba zai raba ni da ke ba.
Da Allah ka yi haƙuri ka ji.
Ko babu damuwa, ni in dai ba ke bace ba kika tsane ni.
Allah ya huci zuciyarka.
Ni don wani ya zo ya tsane ni kawai ni abun ko a kaina bai damu ni.
To shi kenan, ba matsala.
Gaskiya kin dai ji na faɗi.
Sai Allah ya kai mu.
To zan wuce ni ma.
To za ka dawo gobe?
Zan wuce eh. A gaida mun su mamma.
To ba matsala, na gode.
Eh. To sai anjima.
Ha? Ina baro tilan ma ko? Amma ɗan tare wannan. Eh, alo? Awali ne? Mukullin gidan nan za ka min da Allah yanzu. Eh, ina nan ina jira. Eh, baka da matsala. Eh, da Allah kai sauri sai yanzu yanzu nan da Allah kai sauri. A kai ɗan ka shi kamar Bintu. Bintu. Kai? Bintu.
Lafiya?
Bintu.
Ya aka?
Magana ake miki ko ba ki ji?
Me?
Zo ki.
In zo?
Minti 2 zaki bani.
In zo?
Eh.
In zo fa kace?
Eh.
In maka ni?
Minti 2. Minti 2 Bintu. Da Allah minti 2.
Ina jin ka, lafiya.
A saki hanya, mu saki hanya mana Bintu. Sai Bintu yanzu kin gani matsayina. Bintu ki kasa ko ina yini.
To me ruwana da matsayinka?
A baki san matsayina ba.
Ban san shi ba gaskiya.
Ba ki da labari na.
Ba ni da shi.
Okay. To ba ki da matsala. Yanzu ina yaya to ai ki saurara ki ji ko?
Ya aka? Yanzu kiran me kake min? To ina jin ka.
Ya kamata ki saurara mutane ana miki magana mana.
To na ce ina jin ka.
Ba ki gane ni ba hala.
Ni ban ma san ka ba.
Ba ki sani ba. To ai Habu ya sani in ce ba ki sani ba.
Shi kace shi daban ni daban ai ko?
A ke nan matsalar mace tsakanina da shi.
Eh. Ka ga malam, in baka da ta cewa zan iya wucewa ta ni.
Bintu. Amma yarinyar nan akwai matsala. Amma ba ta san Alhaji ba. Za mu haɗu da ke. Bari in je in gama aiki. Awal wani irin shashasha ne da Allah ina jan ka ka mini kile da Allah zan shiga kai ma za ka ɓata min rai. To da Allah kai sauri. Eh, ina jiran ka. Eh. Amma yarinyar nan to ko yayanta bai gaya mata ba ne wai.
Ba abin na bani mamaki. Kamar ni, amma to ni mai ma matsala. Ko saƙon da nake ba Auwalu bai kai mata. Kai, ya kamata a ce kai in zargi Auwalu, dan saboda cikin yara na shi kaɗai na hera da shi. To matsalar koko dai ba ta Auwalu ba ce, amma matsalar nan koko dai ta Habu ce. To shi Habu tsakaninmu da shi, shi yana ganin wannan mutuncin da nake mishi a wahi zane mai shi kenan. Ko a'a yana bani lokaci ne. Bai gaya mata yana bani lokaci ne. Amma kuma ai lokaci ƙurewa yake. Barantana na ji an ce tana soyayya da wani. To ha, amma bari Auwalu ya zo. Yau yau ɗin nan zan ga Habu, za mu yi magana da shi. Ni fa ba na son haka. To alherin da nake mishi yana nihin a oyi ne ko bai gaya mata ina mishi. Kai, amma ba matsala. In ya iya ruwa bai iya laka ba.
Lafiya lau ne?
Yo, mai gida.
Abu a ce yau da gobe a yi shi yau a yi shi. Ni na zo na samu wannan, ya aka yi wannan ja'irar wannan na same ta yanzu ma da wannan mutsiyacin yaron. Waye ma ya nuna mishi nan gurin? Ke ba na faɗa miki ba? Ai mutum ka biyo mu a can, ka biyo mu a nan, kuma mun canza gurin ma, kuma sai ka biyo mu. To menene haka?
A wannan
An taɓa rayuwa da dole ne, amma da saninki.
A ni ban sani ba.
To saboda me? To waye nuna mishi nan gurin?
A'a.
Ha?
Tsakanin su.
Haka ake rayuwa saboda Allah da Annabi? To kai dai kai ƙara zuwa nan gurin.
Yo, kai ma mai gida an baka shawara, an baka shawara ka
To shawara na yi amfani da ita, zan yi amfani da ita, kuma shi sai dinga liƙe mana in ya sa ta a cikin wani halin fa.
Ayo, to tunda an yi haka nan kawai shi take so, kawai kai haƙuri.
To ni na ɗau mataki, kuma yanzu ke ki ɗau mataki. Kada in sake ganin shi a nan gurin. Kai ba ma nan ba, ko ina kai in sake ganin shi tare da ita.
Ni haƙuri dai nake baka.
To na dai faɗa miki, kuma na faɗa miki.
Shi mai gida kullum waɗa ne yake kan wannan yarinya, ya matsa ma yarinyar nan, ya takura mata, ya takura ma rayuwarta.
To ya kike so? Ina abin da aka dafa mana?
Abin da aka dafa abin ni dibi nake kama sayo mu wani abu daga waje.
Ni zan sayo.
Mu da muka dawo yau yau daga gida, muka dawo gidan nan yau yau, kayan ma ba a ɗauko ba, me za mu dafawa?
To me za mu ci?
Eh, ka ta bakin tasha kawai ka je ka samo mu abincin da za mu ci, tunda mu ba mu da tukwanen da za mu ɗora.
Kai, subhanallah. Uwar gida, to shikenan, kafin in tafi tasha dama ina son akwai magana da nake so mi da ke. Bismillah, dan samu guri zauna.
To mai gida, Allah sa alheri.
Eh, alheri ne insha Allah. Wato abin da nake so da ke, wannan gida kin gani Alhaji ya saya mana shi.
To akan me Alhaji ya saya ma gida?
Kuma banda gidan ma akwai wasu sauran 'yan abubuwan da ya ce zai mana insha Allah.
Yo mai gida, kan mine ne ya saya muka gida? Ni kamar nake ga yana bin ka bashi, ya ne aka yi?
To bashi ma, wannan bashi Alhaji ya same ni ya ce wannan bashi ya yafi. Wannan bashi insha Allahu kuma ya wuce. Alhaji ya ce akwai wasu abubuwan da insha Allahu zai sake yi mana.
Yo ka tambaye shi saboda me yake ma haka nan?
Yauwa, akwai magana da nake so in faɗa miki. Amma ba na so wannan yarinya ƙanwata ta sani. Alhaji ya ganta yana so. Amma kuma ba na so ita ta san akwai wannan magana.
Haba mai gida, ai ka san tsakanina da kai sirri ne, duk abin da za a yi ba za ta sani ba.
Insha Allah, to haka nake so. Insha Allah, eh, tunda kenan sirri shine ake so, amma in ta sani kin gani akwai matsala. Ba ma so ta sani. Eh, ina son ki rufe wannan sirri daga ni sai ke. Mu tsakaninmu da Alhaji ai sai godiya.
Gaskiya dai.
Tsakaninmu da Alhaji sai godiya.
Yo mai gida, ba a huta da ruwa ba. Mutum biyar yana bin ka. Kuma gashi mai gidan nan da muka taso baka ida biyan shi ba.
Eh, wannan insha Allahu ai lalle kai akwai fa waɗanda suke, kuma akwai masu tsawwalawa, wallahi akwai masu takura, amma insha Allahu tunda mun dawo nan gefe sun ɗan ɗaga mun ƙafa, kafin nan zuwa wani wata ɗaya insha Allahu zan samu abin da zan sallame su insha Allahu. Kenan ko ba a biya duka ba, za a iya samun ɗan abin da aka ba wani kuma aka ba da haƙuri, shi wanda ba shi da shi ai baya da wata ta cewa.
To mai gida, shi kenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ke amma daga yau sai kin daina fita daga gidan nan kuwa. Kwata kwata sai ta daina fita daga gidan nan, in ba haka aka yi ba wannan ita za ta zaza mu matsalar da muke tare da ita. Kin shigo sai wani sumi sumi yake, fice daga nan. Fice mana.
Ba za ki fice ba?
A'a mai gida, a'a mai gida, ya haka?
Ina miki bayani, ina miki magana, ina mata magana, kuma da ni mahaukaci. Na rasa ma me kuke nufi a cikin gidan nan.
Ai mai gida, haƙuri ne ake baka.
To na ji, zan yi haƙuri. Ke za ki yi min abin da nake so in yi? Ko kuma ke ke ɗarme ma mutsiyacin gindi da yake zuwa gurinta?
To wai ka mai gida, menene kake so ka yi?
To hauka ne zan yi. Tunda kina so baki ma san abin da nake so in yi ba.
Allah baka haƙuri mai gida, ba haka nake
To ni na fita in je in samu abin da zan ci. Tunda ku ba kwa ma abin da kuke buƙata.
To mai gida, Allah ba da sa'a.
Masha Allah, bari mu zo kuma a fita kasuwa a je a nemo abinci. Insha Allah. A fita a je a nemo abinci kuma.
Malabu, malabu, malabu. Kai wajen ka na zo.
Alhaji, to.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkan ku masoyanmu na faɗin duniya ga baki ɗaya, ina yi wa kowa fatan alkhairi. Da farko dai suna na Mustapha Adamu, wanda kuka fi sani da Ɗanladi Sina ko kuma ku ce DJ Sina ɗan mutanen Arewa. Muna gabatar muku da fim ɗinmu yanzu na Yanayi. Insha Allahu kuma za mu yi ta kawo muku fina-finan Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa insha Allahu. Ku dai ku ci gaba da bibiyan mu a tashar mu ta SDPR TV. Ku yi subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa, da mun saki fim za a sanar da ku ko kuma wasu ayyukanmu. Ga masu buƙatar su ba mu talla ta hajarsu, za su iya mana magana a wannan lambar ko su kira mu ko su yi mana WhatsApp. Insha Allahu za mu je mu tallata maka hajarka insha Allahu. Ku yi following ɗinmu a TikTok da kuma Facebook har ma da Instagram. A nan ma za ku ga samun 'yan guntayen aikinmu wanda za su kai ku zuwa YouTube ku kalli manyan insha Allahu. Naku mai magana, shugaban ƙungiyar SDPR da ke nan Region de Maradi, Departement de Tesawa, Commune de Kwargwam. Insha Allahu muna nan, da an neme mu za a same mu insha Allahu. Muna nan muna ci gaba da ayyukanmu na fina-finan Hausa insha Allahu. Ku dai ku ci gaba da bibiyan mu, mun gode. Sannan kuma masoya, ku yi mana uzuri, za ku yi ta ganin abubuwa cikin fina-finan nan, to mu dai 'yan koyo ne, sai a yi mana uzuri, wata rana za mu goge insha Allahu. Masoya, sai da ku, sai da ku, sai da ku. Muna godiya a gare ku, fatan alkhairi zuwa a gare ku. Mun gode, mun gode.